Qad sami Allahu qawlan lati.
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
Ta kawo ƙarar mijinta. Mijinta ya mata zihari. Ma'ana a kaikaice yana sai ce ya rabu da ita. Ta kawo ƙara ta ce manzon Allah yana son ya rabu da ni a taƙaice, ko yana shirin rabuwa da ni bayan samartakata lokacin da yana budurwa shi ya cinye samartakai, ya gama more mani, mahaifata da nake haihuwa ‘ya'ya duk ya tace ta, duk na haihe mashi yara ne, kuma zai zo rabu da ni. Mijinta shine Ausu bin Samit, ƙara shi ta kawo. Tun ba ta kai da i da gama bayanin ba, Allah ya gaya ma manzo Allah ce ya ji, shi Allah ya ji, laqad sami Allahu, Allah ya ji da kai ne. Qala allati tujadiluka fi zawjiha, wadda take kawo kokenta, koken mijinta zuwa gare ka. To yanzu mu ɗauki zahirin ayin mu bita akan tafsiri ko in ce fassara ta Qur'ani. Laqad sami'a Allahu, Allah ya ji, qawlan lati, zancen wannan matai, tujadiluka, an mun san mujadala wadda take yaki da kai kuna dambe kai manzo Allah. To kenan ta kawo ƙarar mijin ga ya sana dambe ita da manzon Allah, tunda mun san mujadala, ka ja in ja ko kai wala tujadilu.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم.
Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati, kaga nan ya nuna mujadala kenan, ka ja in ja mu ta jaya, wanda ita kuma wane ita ta jaya da manzon Allah, ƙara mata kawo. Allah rama ga wata ɗawainiya fa. Wala taj'al yadaka maglulatan.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
Wala taj'al yadaka maglulatan ila mi ila unuqika, kada ka rataya hannunka bisa wuyanka haka ko shi ake nuni. Wala tabsuta kullal bas, kuma kakka sake su haka yarbe. To ya ake son kai haka ko tsaka tsakiya kenan. A zahirin ayat kullum in zaka riƙa taya Allah ta bala ka riƙa taya haka, eh shine zahirin ayat. To a zahirin ayat mun dai abin da ayat ta ga mun kenan, wala taj'al yadaka maglulatan ila unuqika, kada ka dora hannunka bisa wuyanka. Wala tabsutha kullal bast, kuma kakka sake su kawai yarfefe ka buɗe su haka. To yanzu mafhumul mukhalafa a nan ya ke ni mutawassit, ka tsaya tsaka tsakiya ko sai kai qabdu duk inda zaka qabdu zaka yi. Eh to yanzu ya zami mu gano ma'anar wannan ayat da Allah ke ni, sai mun koma ga limaman tafsiri. To wa'ancan da ba a so ɗin gurin su za mu koma. An wane, an wane, an wane, an ibn abbasin an annabi sallallahu alaihi wasallam qal, ma'anar wannan shine kinaya ce. Wala taj'al yadaka maglulatan ila unuqika, ma'ana kaka damƙe hannunka ka zama marwaci. Kuma wala tabsutha kullal bast, kada ka riƙa yarfi da dukiya ko ina far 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 far, kai israfi kai tabhiri. Shi Allah yake nihi. Amma daga wata malan karin yi wa Qur'anin wanda kai kanka baka ma san yadda ya zo ba. In za a zannar da kai ya silsila Qur'ani ta zo baka sani ba, baka san ta yaya ya faro ba. Ƙira'a da kake karatu da ita ɗan ma baka san ta inda ta faro ba, baka san ga suwa ta zo ba, ta tike ta zo. Kuma ka ce ba ruwanka da wa'annan sahabban, kuma wa'annan sahabban su ne suka ruwaito ruwayan nan taka ne da kake karatun Qur'ani da ita, tinƙahon da ita. Allah eh Hawar shiye, eh, war shiye ba. To kai algafa ta malam, yanzu da kace maliki, ni na ce maliki, ka fa yadda da nan ko? In na ce maliki yawmiddin, na ce yayi, za ka ce eh yayi. Ba ja. Kai kuma an ka ce maliki yawmiddin, ka yadda da cewa yayi. Ta wanda ya gaya mani maliki, shi ya gaya ma maliki, kuma ka ƙi shi, ka ce a'a, ka zamo jahilin murakkab mabniyun ala su'il fahm. Ko ka bata. Alarama a ƙara mana wata aya ta zahiri. Fanṭalaqa hatta idza ataya ahla qarya.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه.
Yayi alarama. Bayan Annabi Musa da yaran shi sun zo wannan gari, sun nemi a ba su abinci su ci, ba a ba su ba. Sai ce fa wajada fiha jidara yuridu an yanqadda. Sai suka ga wata katanga tana son ta kwance, kwancewa ko alarama. Wala takunu kallati.
ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم.
Kaga kalmar naqdu din ta hito tare da abin da zai ƙara nuna maka cewa kwancewa. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha, kada ka zamo kamar wannan da take walwala igiyar da ta tuka. To ya ga sun ga katanga ciki, Annabi Musa da yaran shi, yuridu an yanqadda, katanga tana son ta kwance ta walwale, fa aqama, sai ya tara ta. To kai yanzu kwancewa ake nuhi? Wasu alil qaryata allati fiha.
واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها.
Sai ka zo kawai ka ta cewa ke dutsen ma, dutsen ma me ya faru yau? Ai an ce ka tambayi alƙarya. Alƙarya, was'alil qaryata allati kunna fiha wal 'ira allati aqbalna fiha. Sai ka fara tambayar garin kan abin da ya faru. In ka zo sai ka kama faɗin garin Misra. To ke Misra me ya faru? Me aka yi? Misra ake nufi ka tambaya? Suwa ake nufi? Ahlul qarya. To yanzu kai wa ga maka ce ahlul qarya ake nufi? To mala ya ce mulanka. Saboda haka yan uwa, akwai wani lissahin banza da ake, lissahin banza ne. Wai salloli sai aka ɗauko sunayen wasu fika-fikai na wasu mala'iku sai aka raba masalloli su go. To yan haka nan ne, tunda ai sunaye ne, mu ma za mu ɗauko suna wasu abubuwa sai mu raba masallah sai mu gani yayi daidai. Alhamdulillah fatiri samawati wal ard.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع.
Hayayi mun raba ku. Alhamdulillah fatiri samawati wal ard ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajniha raka'a guda ko matna mai biyu asubahin ko wa thulatha ko da mai uku ko magariba wa ruba isha'i da azhar da la'asar ko. Ana rama ko ma ta suratul nisa din karanto mana farko har zuwa muji.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة.
وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
To wa za mu ba? Ita matanar ta wace ce ne? To wace? An ce amma malam babu ita. Ita warba ɗin ta wace ce? Eh? A bashi? To an baka. Alaramma. Ka ce suratul Anfal. Nan ma za mu raba mu gani in ta yi munasaba. Ya yi wannan biyu hasbukallahu.
يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200